Masu sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin labarin nan namu mai suna Dr. Sajid kashi na shida. Sai kusan ƙarfe 12 kafin suka yi bacci. Shi kanshi Sajid tuni bacci ya tafi da shi. Siɗak-siɗak ta ɗauke Azra daga ƙirjinsa ta maida ta gefen gado. Ya buɗe ido ya kalle ta, ta mishi murmushi. Ya ce, "Baki bacci ba?" "Ina fa zan iya?" Tashi suka yi suka gyara wa yaran kwanciyarsu. Sajid ya tofa musu addu'a sannan suka kashe musu wuta. Tun daga bakin ƙofa ta rungume shi tana kissing nashi passionately. Da ƙyar suka ƙarasa bedroom ɗinta. Washe gari tun da asuba da ta tashi bata koma bacci ba. Ta shiga kicin ta fara haɗa masa lafiyayyen abinci. Bayan ta gama ta koma bedroom ɗinta. Bayan nan ta yi wanka a gurguje ta fito. Wani mini gown ta saka silver color. Da sauri da sauri ta yi kwalliya ta fito za ta shiga ɗakinsa ta jiyo muryarsa da yaran a ƙasa. Sai shagwaɓa suke masa, wai dole ya kai su makaranta tunda tafiya zai yi. Cike da takun ƙasaita ta sauko ƙasa, kana jin ƙaran heel ɗinta yana ƙas ƙas ƙas. Ta ƙaraso yaran suka gaida ta. Yaran sun saba da ganin mom nasu cikin irin waɗannan shiga, don haka ba su damu ba. Da kanta ta serving ɗinsu roti da miyan Irish potato, sai kunun shinkafa a gefe. Yaran suna ci suna ƙunƙunin tafiyar daddyn su. Bayan sun gama ci ya ɗauke su ya wuce da su makaranta don flight nashi ƙarfe 9 ne. Bayan ya dawo a ɗakin shi ya same ta ta haɗe rai kamar za ta yi kuka. "Zaiti, why this face, please?" Azra ma ta haƙura, ko kuka ba ta yi ba da na dropping ɗinsu. Ta langwaɓe kai har da ‘yar ƙwalla. "Azra, fuskar ka za ta missing, ni kuma ba abin da ba zan missing ba. Yanzu fi sabilillahi ba mu san ranar dawowanka ba fa." Ya ƙaraso wajen da take zaune, ya jawo ta jikinsa ya ce, "Duk minti ɗaya da su Yamin da Yasar suke yi a kurkuku, ji nake yi kamar ina cin amanar Sajida da Yaya Aliyu ne. I will never be at peace knowing Madam Bridget is out there enjoying herself while my nephews are suffering. Ki haƙuri Zaiti, insha Allahu mu ne da nasara, and before you know it, za ki ga har na dawo." "To don Allah, ka ga Lagos akwai ashawo sosai, idan ka ga abun ya motsa, kawai ka kira ni, zan biyo jirgi in taho." Ta ƙare maganar ta fara kissing ɗin shi, shi ma dai biye mata ya fara yi sosai har. Da sauri yake shiri don 9 saura minti 30. "Zaituna, kin ga abin da kika ja min ko? Allah ya sa kar traffic ya riƙe ni a hanya, amma ai ka samu lada." An ta yi dariya. "It's not funny, saukar min da briefcase ɗina kafin na gama." Da sauri ya fitar da takalminsa yana sawa, ita kuwa ta fita mai da jakarsa, sanye ma take da blue shirt ɗinsa da ya sa ɗazu. Da shike da shigar suit ya yi, to ta yi dalilin da ya sa dole ya sake wanka, sai ya sanja zuwa farar shadda ɗinki jumper. Tana saukowa ƙasa ta ji doorbell na ringing. To wa zai zo musu gida da sassafe haka? Baba mai aikinsu ta kira akan ta buɗe ƙofa, tunda ita rigar da ke jikinta iya cinya ne. Ta koma sama don ta saka ko da jallabiyar Sajid ne ta raka shi. A bakin ƙofa ta ci karo da shi zai sauko ta ce, "My one, bari in saka ko hijab ne na zo na raka ka." "Hurry please," ya ce da ita yana wucewa da sauri. Kamar wanda aka masa labarin mutuwa, haka ya tsaya cak lokaci guda ransa ya yi baƙi, annurin fuskarsa ta gushe. Kallon tsana da ƙyama ya bi ta da shi. "Sajid love, good morning. Dama na zo mu yi sallama ne, duk da na san baka ƙaunar ganina, amma ba zan iya bari ka tafi ba ba tare da na saka ka a idona ba." Wani dogon tsaki ya ja tare da ɗago ido ya kalli Zaituna da ke sakkowa. Ta saka zirmemin hijab ɗinta na sallah. Kallon da ya mata ya matuƙar ɗaga mata hankali kafin ta ƙaraso ya ƙara jan tsaki ya ɗau briefcase nashi ya bar falon da sauri. Sadi ta bi bayan shi da kallo cike da matsananciyar sha'awa. Gashi ba ƙaramin kyau kayan da ya sa suka masa ba. Zaituna tana, "My Sajid, my one, please wait, please." Amma ina, ya tafi har fita ta yi, amma ina, kafin ta kai wurin har driver ya fice da shi daga haraban gidan. Cike da takaici ta koma cikin gidan, har ga Allah bata san Sadi za ta zo mata ba. Gashi cikin nasiha da ya mata na tafiya ya ce mata bai yarda don baya nan ta bari Sadi ta shigo masa gida ba.
Sadi kam wani murmushin jin daɗi ta yi, sannan ta sake hangamewa kan kujera. Cike da ɓacin rai ta shigo gidan, ta zauna gefen Sadi tare da dafe kanta. Sadi ta yi raurau da murya, "I'm sorry, Zaituna, ban san yana nan ba. Na ɗauka tuni kun wuce airport, shi yasa na ce tunda na shigo unguwarku bari in ƙaraso na jira ki dawo mu gaisa. Believe me, dear, I don't mean to hurt you." Ta fara shafa ƙeyarta tana lallashinta, tana yi tana hararta. "Ba wai ban yarda da ke ba ne, Sadi. It's just Sajid. Har yanzu bai trusting ɗina ba. Na san yanzu haka yana zargin ni ce na ce ki zo and it hurts me." Hey, ki kwantar da hankalinki. Sajid trust you a lot. Kawai ki bari idan ya isa can ki kira shi ki masa bayani, zai fahimta ai. Zaituna ta goge hawayen da ke fuskarta ta ce, "I love Sajid. I really love him. Amma har yanzu ban mallaki zuciyar Sajid ba and things become worse bayan zubar da cikin da na yi and I really regret it har yanzu." Sadi cikin concern tone ta ce, "Ta ya za ki ce baki mallaki zuciyar Sajid ba despite perfect life da kuke da shi? Haba Zaituna, sai dai rashin godiyar Allah." "Ba za ki gane ba ne, Sadi. Of course mijina yana min komai. Ina jin daɗin duniya, but the one thing I'm not certain about is his love for me. Sadi, kullum cikin ƙoƙarin dasa soyayya ta nake yi a zuciyar Sajid, but to no avail." "Gaskiya you are funny, Zaituna. Da zaki ce Sajid baya son ki, duk irin abin da yake miki, idan ba soyayya ba, me hakan yake nufi?" Zaituna ta juyo ta kalli Sadi ta ce, "A wajen Sajid, ni matar shi ce, and duk abin da yake min yana yi ne saboda samun zaman lafiyar iyalin shi da sauke nauyin da ke kan shi. But Sadi, I want more. Ina so na zama masoyiyar shi. Ina so na zama macen da yake so, yake ji ba zai iya rayuwa ba tare da ni ba. Ina so ni da shi mu zama guda ba bambanci. Ina so when he touches me, romance me, make love to me, na ga zallar so a idon shi, na ga tsantsar soyayya a tare da shi, but har yau ban gani ba. Ni na san yana son ki, ke ce dai baki gani." Sadi ta ce mata, amma can cikin ranta ta ji daɗi sosai ganin Zaituna bata sami soyayyar Sajid yadda take so ba. "Don Allah ki bar zancen nan haka, mu shiga ɗaki, I have gist for you." Ba musu ta tashi suka tafi ɗakinta. Tana cire hijab ɗin da ke jikinta, Sadi ta ga shirt ɗin Sajid ta sa. "Ke kuma yau soyayyar ce ta motsa har da sa mishi riga?" "La, ba haka ba ne, wallahi ɗazu ne fa muka ɗan ji ɗumi kaɗan, shi yasa ma ya so makara. Ni ko wanka ma ban yi ba, babes, bari in yi wanka na fito. Sai ki gaya min gist ɗin." Ta cire shirt ɗin ta ajiye kan gado bayan ta ɗaura towel. Tana shiga bathroom, Sadi ta ɗauko shirt ɗin tana shaƙar ƙamshin Sajid da ke jiki. Ta rungume tana jin wani feelings yana ratsa ta. Wai yaushe Zaituna za ta gane ne? Ya san mutum baya taɓa cika a halayyarsa. Everyone with his own flaws. Amma duk iya ƙoƙarinsa na ganin rayuwarsu ta inganta, dole sai Zaituna ta ruguza masa. Ya sani har ga Allah yana son Zaituna ne a matsayin matar da aka aura masa, kuma yake jin daɗin zama da ita. Amma the only one thing da yake sawa wani lokacin ta fita masa a rai shine rashin iya riƙe sirri. So tari yana so ya sanar mata abubuwa da dama ko su yi shawara akan wasu abubuwa, amma yana tsoron kar washegari ya ji a wajen 'yan uwanta ko ƙawayenta. Sai sa koyaushe shi kaɗai yake yanke wa kansa shawara. Duk wani abu mai muhimmanci da ya kamata su discussing da spouse ɗinsa, dole sai dai ya bar ma zuciyarsa, ya yi hirar shi da zuciyarsa. Ya tuna kusan duk ƙawayenta ba wanda bai san he's allergic to egg ba, ba wanda bai san baya son yellow colour ba. In fact ma, ya san kusan komi nashi sun sani. Idan ya mata kyauta yau, to gobe zai gani a media. Idan ƙawayenta sun zo, duk sai ta nuna musu. Abin da ya hana shi gaya mata gaskiyar lamarin da ke tsakaninsa da Sadiya shine yana tsoron bayan ta gama jin zafin abin, za ta uploading labarin a media. Sannan kowa sai ya ji abin da Sadiya ta mata, wanda hakan kamar ta zubar masa da kimarsa ne. Da ire-iren tunani irin wannan ya boarding flight nashi zuwa Lagos. Kaduna. Washegari bayan ya je masallaci sallar asuba, bai dawo da wuri ba, sai da ya tsaya ya yi azkar da tilawa. Ƙarfe 9 saura ya shigo gidan, ba tare da wani fargaba ba ya shigo. Ganin mom ya yi a falo tana waya, ya tsaya jiranta.
Tana gama waya ta juyo ta kalle shi ba fara'a a fuskarta. Ya gaishe ta, ta amsa a tsanake. Hajiya, na gode da wajen kwana da na samu jiya. Mom ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, Alyasa'a, zauna ina da magana da kai. Ba musu ya zauna a kujera opposite da ita, yana sauraron me za ta ce, zuciyarsa wasai. Na ga shatin duka a jikin Laila jiya. Ya ɗago ya kalle ta, sannan ya dukar da kai. Alyasa'a, ban ji daɗi ba, kuma raina ya mugun ɓaci. Na so a jiyan na neme ka, na sallame ka, amma Laila ta hana ni. Ta ce min laifinta ne, kuma hakan da ka yi, ka nuna kai mutum na gari ne. Ta ja numfashi, shi kan ko a jikinsa, don yanzu baya tsoron kowane ɗan adam a duniya. Zan baka wani labari, lokacin da Laila ke shekara 10, na yi tafiya ƙauyenmu, daga ita sai Alhaji a gidan. Wata rana da dare ta haura sama wajen shi don su yi hira, kasancewa da rana baya zama a gida. Akwai abin da ya firgita Laila a ɗakin wanda ya yi sanadiyyar sumarta. In fact, ko da Laila ta farfaɗo, she was unconscious for 7 days. Mun rasa gane kanta, ba ta bacci, ba ta magana, ba ta cin abinci. Laila almost died lokacin. Likitoci suka ce mana abin da ta gani ya taɓa mata ƙwaƙwalwa. Mun fita da Laila ƙasar waje for treatment. A hankali ta dawo normal, but still she has insomnia. Ko da aka tambaye ta me ta gani ya firgita ta haka, bata iya tunawa ba. Alhaji ya ce wai kyanwa ta gani a ɗakinsa, ya siya zai kai wa yaran da suke gidan marayunsa. Da shike na san tana tsoron kyanwa sosai. Laila ta kusan shekara ɗaya ba ta iya bacci sai da magani, da roƙon Allah ta samu ta warke gaba ɗaya. Tun daga lokacin abu ƙalilan ke firgita ta. Na roƙe ka Alyasa'a, idan ka san ba za ka iya da halin Laila ba, ka ajiye aikin nan. Amma ba zan lamunta ka dinga doka min ‘ya ba. Ita kaɗai gare ni, ba na son walaƙanta talaka, saboda ni ma na taɓa ɗanɗana talauci a baya. Shi ya sa ba zan hukunta ka ba, amma idan makamancin haka ya faru, gaskiya ba za ka ji da daɗi ba. AY ya yi ƙasa da murya ya ce, in Allah ya yarda hakan ba zai kuma faruwa ba. Zan ba ta haƙuri ma. Mom ta ce, hakan ma ya yi, za ta rage tsoronka da take ji. Ka shiga, tana ɗaki, ni zan wuce wani taro da aka gayyace ni. Bai bi ta elevator ba, ya hau stairs har ɗakinta, yana tafiya yana duba tsarin gidan. Ya yi sallama tare da ƙwanƙwasa ƙofar amma shiru. Ita kuwa Laila tana jin sallamar shi ta gane AY ne. Don haka ta yi saurin ajiye tire ɗin da take cin abinci a ƙasa. Ta shige cikin bargo alamar mai bacci. Sau uku ya yi sallama ba a amsa ba, kawai ya kutsa kai ya shiga ɗakin. Murmushi ya yi bayan ya hango tire ɗin abinci a ƙasa. Shirmammiya, ya faɗa a zuciyarsa. Zama ya a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin, ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya ya ce, gara ma ki taso, don ba inda zan je sai kin tashi. Ta yi lamo ba ta tashi ba. Shiru-shiru har kusan minti 15 bai fita a ɗakin ba. Kawai ta buɗe ido ta leƙo ko yana nan ko ya tafi, caraf sai idonta cikin nashi. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, don bata ji takowarsa zuwa bakin gadon ba. Ta challa ƙara, ya yi saurin sa hannu ya rufe mata baki ya ce, matsoraciya, kuma menene na ihu? Sai da ya ga ta nutsu sannan ya cire hannunsa ya ce, ki taso ina jiran ki. Ba musu ta tashi ta bi bayan shi tana hararansa ta baya. Ya zauna a kujera, ita kuwa ta tsaya ƙiƙam tana jiran me zai ce mata. Sai da ya kalle ta daga sama har ƙasa sannan ya kau da kai gefe ya ce, je ki sa kaya masu mutunci. To ina ruwanka da kayan jikina, shegen shishshigi da iya yi. Duk wannan a zuciyarta ta faɗa, a zahirance kuwa ta wuce ta shiga bathroom don ta bashi haushi ta fara wanka. Dama bata yi wankan ba. Mom ce ta tashe ta ɗazu ta shigo mata da breakfast, brush kawai ta yi, ta hau ci sai kuma ga dodonta ya zo. Tana fitowa daga bathroom ta shiga dressing room ta saka wata jallabiya baƙa ta yi rolling da gyalen shi ta fito ta ɗauki sallaya ta yi sallar magrib, isha da asuba don jiya da suka je club ba ta yi ba. Dama ta saba haɗa sallah, tana idarwa ta juya ta ga ko yana nan ko ya gaji ya tafi, kawai suka yi ido huɗu. Jiki ba ƙwari ta ƙaraso ta zauna a ɗaya kujeran, ta kau da kanta gefe, kusan minti 5 bai ce komai ba. Duk da yadda ƙirjinta ke bugawa, ta daure ta ce, ni fa akwai abin da zan yi. Laila Kadi mai kuɗi ta ji ya kira sunanta. Da sauri ta kalle shi, idonsu ya sake haɗuwa, ta sunkuyar da kai tana cewa gaskiya zan ce ya tafi, bana buƙatan sabis ɗin shi. Mutum kamar wani boss ɗina. Na san kina tunanin Na zo in miki iko da gadara a cikin gidanku ko? Ya katse mata tunanin, ta langwaɓe kai tana murmuring. Ya ci gaba, jiya na zane ki, saboda haka kika fara tsoro na. Shin kin san ko kaɗan ban yi nadamar abin da na yi ba? Kuma ko da da muka zo kin faɗa wa Alhaji gaskiya, ba zan ji tsoro ko shakka ba. Ina so ki sani, ni Alyasa'a ba na tsoron kowane mutum a doron ƙasa. Na san saboda kina so ki kore ni shi yasa kika aikata abin da kika yi jiya. But ki sani, da kin nemi na daina miki aiki cikin nutsuwa, da cikin sauƙi zan bar aikin nan, tunda ba dole a ciki. Ya yi shiru yana duban ta, ya ga kamar jikinta ya yi sanyi. Dama abin da yake so kenan. Ya ci gaba, bari miki wata ‘yar ƙaramar nasiha. Kin ga sallah da kike wasa da ita? Idan kika mutu a haka, wallahi kin kaɗe. Mala'iku za su jibge ki, ba ruwansu da ko ke ‘yar Alhaji Kadi ce, ko ke ‘yar fakiri ce. Haka ya fara mata nasiha yana tsoratar da ita da maganganun wutar jahannama. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ƙarshe ta fashe da kuka. Dama target ɗinsa kenan. Ya tashi tsaye ya ce, dama ba kya son aiki da ustaz, ni kuma matuƙar kika ci gaba da aiki da ni, ba zan daina faɗa miki gaskiya ba. Don haka daga yau na ajiye aikina. Ya juya ya fice daga ɗakin, cikin zuciyarsa ya ce, kwana 3 za ki neme ni Laila, I'm sure of it. Tun da ya fita take kuka, tabbas ita bata damu da yin sallah akan lokaci ba. Ta jima bata ji wa'azi haka ba. Rabon da wani ya mata maganar wuta da aljanna ma tun a secondary school a subject na Islamic studies. Dadinta bai damu da yadda take gudanar da lamarinta ba. Mom ce ma take ɗan sa mata ido. Wani lokaci idan ta yi wani shigan tana kwaɓarta. Rabon da ta ɗau Alƙur'ani ta karanta tun lokacin da ta gama SS3. Ta ji wasu yara sun mutu, hankalinta ya tashi kamar za ta zauce. Wani malami baffan mom ɗinta da aka kai ta wajen shi yana mata addu'a, shi yasa ta dinga karantawa saboda ta samu nutsuwa. But tun da ta bar Nigeria har ta dawo shekara 5 kenan, not even once did she recite the Holy Quran. Jiki na rawa ta shiga study ɗinta, da ƙyar ta laluɓo Ƙur'ani a bookshelf ɗinta, duk ya yi ƙura. Ta ɗauka ta goge, ta buɗe shi ta fara karantawa. Ayoyin suna janta tana jan su gaba ɗaya, wasu wajen ma kasa karantawa ta yi. Ta tuna lokacin da take secondary school ta tsaya a Suratul Kahfi ne. Shi kan AY tafiya ya abinsa, cikin zuciyarsa ya ce, I'm sorry Laila, but to get to your father I have to use you. Dole na gano asirin da mahaifinki ke ɓoyewa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.